Za mu tattauna akan kurakuran da Iran take yi guda uku wanda ya kamata ta gyara. Na farko, na karanta a New York Times, IRGC Media sun yi maganan cewa Iran has to make the bomb, ya kamata su mallaki makamin nukiliya. Then mallakan makamin nukiliya ne zai ba su dama a ce za su tattauna da abokanan gabansu from the position of strength and power. Wannan ne zai ba su dama idan suna tattaunawa ya zamana cewa suna da ƙarfi, suna da power da duk abin da suke nema a tattaunawan za a biya musu saboda suna da nuclear weapons. To sanarwa, fitowa ka sanar wa abokin gabanka abin da kake niyyan yi, kana ƙara wa kanka pressure ne. Na farko kana ƙara wa kanka damuwa, kana ƙara wa abokin gabanka, kana ƙara masa ya yi shirin attacking ɗinka, kana ƙara masa ya yi shiri a kanka, yes. Because abin da abokin gabanka bai sani ba, ba zai nemi ya sani ba, ba zai rusa ba, you understand, ba zai nemi ya lalata ba saboda bai sani ba. To now yanzu IRGC sun fito sun ce, Islamic Republic Guard Corps, Revolutionary Guard sun fito sun ce Iran ya kamata ta yi making bomb a wannan tattaunawan saboda Amerika da Isra'ila su daina kai musu hari. In ma za su yi negotiating, negotiating ɗin zai favor nasu ne saboda suna da bomb. Now kana gaya wa abokin gabanka cewa now you are making 90% uranium enriched purity, wato ka kusan mallaka makamin nukiliya ko kuma ka mallaki makamin nukiliya, abin da kake so ka sanar da shi kenan. So daman yana yaƙan ka ba don komai ba saboda dalili biyu zuwa uku ne suke yaƙan ƙasan Iran. Na farko shine ba sa son Iran su mallaki makamin nukiliya saboda barazana ne wa ƙasan Isra'ila da Amerika. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine suna so su yi destroying ɗin regime na Islamic Republic Guard, suna so su rusa wannan regime saboda su kawo wani gwamnati. So now yanzu kana gaya musu cewa kun fito media kun ce ya kamata a ce Iran ta mallaki makamin nukiliya a wannan tattaunawa da ake. So now yanzu yanzun nan nake sauraron wani babban ɗan siyasa a America yake magana akan wannan maganan IRGC, suka ce yana magana akan cewa ya ji IRGC Revolutionary Guard su da kansu suke cewa za su mallaki makamin nukiliya. Ya ji IRGC sun ce za su mallaki makamin nukiliya, shi ya ce ya yarda. Ya ce wannan maganan America su ɗauke shi, kar su ɗauke shi da wasa. Saboda wannan ya fito daga headquarter ne, ya fito daga IRGC Revolutionary Guard. So it means cewa they are preparing to make the bomb. Sun shirya su ƙera makamin, shi yasa suke faɗin wannan magana. So kaga ya zama barazana wa ƙasan Iran. Already suna samun pressure daga America, suna samun pressure daga Isra'ila. To yanzu kuma sun fito premature, sun sanar premature. Ko da a ce suna da shi ko ba su yi ba, ko kuma suna da shi, ko kuma suna so su yi shi, ko sun same shi ko sun yi shi, to yanzu sun ƙara wa kansu pressure. Idan pressure bai wuce 50% ba, now ya zama 200%. Saboda yanzu za su tura intelligence nasu, Mossad agents ne, CIA ne, za su tura su in different forms, za su recruiting 'yan ƙasan Iran ɗin ma, su je su ringa ko ta halin yaya, ko da a ce inda Iran ɗin ta ɓoye, you understand, ba za su gano ba, amma za su yi ƙoƙarin su samu information. Wayannan mutanen da kake ganin su suna shiri fiye da yadda kake tsammani. Duk yadda kake shiri, wallahi wayannan mutanen sun fi ka shiri saboda duniya suke so. Kun ga kuskure farko da ƙasan Iran take, wannan shine kuskure na farko da nake Iran tana yawan. Na biyu shine sanar da cewa lokacin da suka yi tsagaita wuta na faɗan da suka yi na kwana 39, Iran ta fito yau, IRGC sun fito sun yi maganan cewa Revolutionary Guard sun ce wannan kwanakin da aka yi sun ƙera makami mai yawa, missile, kuma sabbi sabbin makamai. So now yanzu suna da makamai da yawa a rumbunsu. Kar ka gaya abokin gabanka abin da kake da shi. Na fahimci cewa Revolutionary Guard sun sanar da duniya ne ba don komai ba saboda su yi amfani da su ma su yaɗa jita-jita cewa fa suna da makami saboda su tsorata abokin gaba. Amma sometimes ya fi dacewa ka yi surprising, ka ba da mamaki a fagen yaƙi, kamar abin da ya faru matuƙin jirgin F-15E na Amerika da ya ba da labarin lokacin da aka kai masa, lokacin da ya je kai hari a El Fas, that is wannan cibiyar makamin nukiliya da ya je kai hari lokacin da sojojin ƙasar Amerika suka fitar da black helicopter da F-15 ya shiga ƙasan Iran, kudancin ƙasan Iran, idan kuka iya tunawa har aka kaɗo shi. To ya ba da labarin cewa a sararin samaniya ya ga wani abu kamar jellyfish a kansa, Kafin jirginsa ya kama da wuta, ya ga wani abu kamar jellyfish, alien, kamar wani abu kamar aljani, ya kira shi alien. Ka gane, a sararin samaniya yana gani abu. Drones ne amma mai kama da jellyfish ya gani a sararin samaniya. Kaga ba wanda ya san cewa ƙasan Iran suna da wannan technology wanda suke sawa a sararin samaniya, abu kamar jellyfish wanda yake idan ya haɗu da jirgi zai ruso jirgi. Nobody knows, ba wanda ya sani. To ya fi dacewa ka yi surprising ɗin abokin gabanka da bai san abin da kake da shi ba, kawai sai dai ya ga ya gamu da shi, to zai ji tsoronka. Amma sanar da abokin gabanka, shi kuma abokin gabanka in kana sanar da shi kana da kaza, kana da kaza, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa sai ya gano cewa a ina kake ajiye wannan abu saboda ya rusa, saboda yadda kake ji da shi ya zamana baka da shi. The same yau IRGC suka yi sanar cewa yaƙin da aka yi na kwana 39, inda suke ajiye rumbun makami, wato missile programs, missile store nasu inda suke ajiyewa, suka ce ya yi damages, ya ɗan samu matsaloli. To amma sun canja mishi wuri, sun ɗibe duk wani missile da drone nasu, sun kai shi wani safer place inda ba a sani ba, sun ɓoye shi. To kun gani cewa sanar da abokanan gaba da kuke, kuna ta yawan sanar da su cewa a'a, ina da kaza, a'a kaza, ina kaza, ina da kaza, a'a ina da kaza, to su kuma ƙoƙarin sai sun gano wannan abu. Zai wahala ka ga cewa Isra'ila suna sanar da abubuwan da za su yi. Zai wahala ka ga cewa Isra'ila suna sanar da cewa za su kai hari a kaza, za mu kai hari kaza yau, sai dai ka ga sun yi surprising ɗinka. Zai wahala ka ga in Isra'ila ta samu sabbin makami, zai wahala ka ga ta sanar cewa tana da sabbin makami, tana da kaza, tana da kaza. Ba sa fitowa suna yaɗawa a duniya suna da kaza. Har yanzu officially Isra'ila bata fito ta ce tana da nuclear weapons ba. Duniya ne ta san cewa suna da shi. Already suna da kusan nuclear weapons, kusan 470 nuclear weapons suke da shi. Amma shiru kake ji, sun ɓoye shi. Saboda me? Saboda officially International Atomic Energy Agency bata sani ba. Non-Proliferation Treaty su ma ba su sani ba. Ƙasan da suke ƙayyade ƙasa su mallaki makamin nuclear, wanda kuma suke inspecting ɗin ƙasa da suke da nuclear weapons. Wannan nuclear watchdog ba su sani ba saboda ba su sanar da su ba officially. To haka nake so Iran su yi, kar su ce suna da shi, su bar shi kawai officially. In suna da shi sun ƙera, sai dai kawai a ga sun harba a duniya kamar yadda Kim Jong Un ya harba 2002, ya yi surprising duniya. Na gaya muku 1970s lokacin da America ta yi barazana wa ƙasan China cewa me yasa China za ta kai hari wa China da makamin nuclear, ta yi musu barazana sau biyu. Tana musu barazana sau biyu, China ta ƙera makamin nuclear. To haka nake so Iran ma ta yi. Kar ta yi ringa magana a baki, sai dai kawai ta yi surprising mutane. Wannan na farko kenan. Na biyu shine tattaunawan da ƙasan Iran take yi kuskure ne. Tattaunawan nan da ƙasan Iran take yi kuskure ne. A tattaunawan nan na karanta, ban sani ba ko gaskiya ne, but jaridar da na karanta, a tattaunawan da ake yin nan, Iran ta yarda cewa International Atomic Energy Agency Director General Rafael Mariano Grossi ya inspecting watan 9, September ya zo ya inspecting, amma sun yadda ya zo ya duba, sun yadda ya zo ya duba inda America suka kai hari a cibiyar inganta makamin nukiliya ɗin na Natanz da Fordo Isfahan. Sun yadda ya je gun, sun ce ba za su kai shi gun ba, amma sun yadda ya zo inspecting ya ga uranium ɗinsu. Kuma sun yadda cewa Iran ba za ta mallaki uranium enrich har tsawon shekara 20. A wannan MOA, Memorandum of Understanding, Iran ta yadda. A yanda na karanta, Iran ta yadda. Iran ta yadda. So ban sani ba ko wani dabara ne da ƙasan Iran take yi na yadda da wannan abun, ko akwai wani plan ta yadda ne, ko tana da shi already a ƙasa, shi yasa ta yadda da wannan. Allahu a'lam. Allah sa mu dace, sai na ji ra'ayoyinku.